Min adh-dhalimin. Sai Allah ya ce walaula annahu kana min al-musabbihin lanabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Da ba din wannan addu'a da yayi na la ilaha cikin kifin nan har ranar tashin kiyama. Idan ka Yunus na Bible, sura ta 2 aya 1 zuwa 10, a cikin duhun kifi yayi irin wannan addu'ar a cikin kifi, kenan ba yana mace ba ne, ko yana raye ko yana mace kai? Good. To kaga a nan sai Yesu yake cewa yana raye, yana mace, ina mace. Ai Yunus yayi dare 3 da kwana 3 a cikin kifi har ma cikin kasa, kenan Yesu bai mutu. In ka ce a Yesu ya mutu, kaga to ka karanta wannan, sai mu taru da mu da ku mu yi bikin cire ta a cikin an saba cire ayoyin, ko ba haka ba? Yawwa. Bayan haka Yesu ya yi addu'an cewa Allah ya cece shi daga mutuwa, daga hannun wanda suke so su kashe shi. Na faɗi ayan ɗazu, Hebrew sura 5 aya 7. Sai Allah ya amsa addu'an. Idan baka yarda cewa Allah ya amsa addu'arsa ba, ɗazu muna wani ya kiran a waya, mun jima muna magana da shi, Kirista ne, yana yin kallon program ɗin mu, ya tambaya. Na ce mishi in baka yarda cewa wannan ayan Yesu ya roki Allah ya cece shi da mutuwa ba ne, daga mutuwa ba ne, to sai mu haɗu da ku da Kiristoci mu taya ku mu cire wannan ayan shi ma, tunda ya roki kar ya mutu, sai Allah ya amsa addu'ar. To haka kenan ba zai mutu ba. Mala ya ambata mana wani aya ɗazu, Matthew sura ta 26 aya 39, ya roki Allah ya cire mashi kokon wahala, kuma an ansa addu'a na mutuwa, sai Allah ya ansa addu'a, kenan ba zancen mutuwa. A cikin littafin Luka ma ya ce Eli Eli lama sabaktani, Allah Allah lima taraktani, my God, my God, why have you forsaken me? Ya roki Allah ya cece shi daga hannun wanda suke so su kashe shi, sai bai mutu ba. Kun fahimci wannan? Wannan a taƙaice kenan. Sai na kusa da na ƙarshe, a multiple version. Wato inda malam ya samu lokaci ya muku magana akan multiple version, wallahi in kaga Kirista, in kana da imani mai ƙarfi, in kaga Kirista sai ka tausaya masa, sai ka yi kusan zubar da hawaye akan yadda suke ɗaga hankalinsu akan Bible. Wato irin abin da aka yi wa Bible, akwai wani littafi da na rubuta shi mai suna Prophetic Symbolism from the Quran and the Bible. Kirista ne? Allahu akbar kabir. To gaskiya ku yi haƙuri, karatu ya tsaya ga inda karatun da ta yi yanzu. Saboda me? Duk wannan mu ya biyu ya mu muke yi, watakila fahimtar shi ya fi namu, kun gane? Masha Allah. Brother, you're welcome. I think so ina ganin I will give him my seat. Come and sit here, please. Come and sit here. Come and take over here.
A ba da ya
Ah, kar ka damu, a bashi, let he should make himself comfortable.
A ba da mu ya zauna ne.
Zauna. Sit here.
Dan jamar kujera.
Sit here.
Kana ji Hausa ko Turanci? Kana ji Hausa? Da Hausa?
Okay.
To ba damuwa.
I think
Kwantar da hankalinka, ka gane duk karatun da ka kuma wanda ba gane, just feel free and ask any question you want to ask. Idan kuma you are seeking for any clarification or you want to put more light for what we have said, ka gane ba? Duk da ban san me yake da ba. Okay,
I think let me talk to him. Brother, what is your name, please?
Joseph.
You say?
Joseph.
Joseph. MashaAllah. Joseph, do you want to accept Islam? At-Takbir. Joseph is here not for argument. He is 100% convinced, so he's going to accept Islam, inshallah. Mr. Joseph, is anyone forcing you to accept Islam? Na tambaye shi wani ne ya tilasta shi, ya ce ba haka ba ne. Mr. Joseph, are you fully convinced that Islam is the way of life? Ya yadda cewa musulunci ita ce hanya ta rayuwa. So, Sheikh, za ka ba shi kalma? So, Mr. Joseph, za ka maimaita abin da zan faɗa maka.
Abu na gaba bai da wani tambaya ko kuma
Akwai, is there anything like, do you still have doubt in your mind?
Or do you want to ask any question?
Do you want to ask any question?
That you want us to put more light?
Kawai you are doing it out of your own free will. Masha Allah.
So repeat what I'm going to say. Ashhadu, make it louder. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna Isa Rasulullah. Allahu akbar. Fassaran abin da na gaya maka shine na shaida, ka maimaita ka ce na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma na shaida Annabi Muhammadu manzan Allah ne, kuma na shaida Annabi Isa bawan Allah ne, ba Allah ba ne shi. Allahu akbar kabir. Inshallah, ai sai dai his name, I think, yeah, the remaining jobs, ya rage wasu malam. Sunanka Joseph ko? To which Islamic name do you like? The fassaran Joseph da shine Yusuf alayhi salatu wasalam. Yanzu kana son Yusuf, kana son Muhammad, Ahmad, Hamid, Mahmud, Faiz, Adam, Isa, Abubakar, Siddiq, wanne kake buƙata? Yusuf. So he is Joseph and now Yusuf alayhi salatu. I mean, so congratulations, you are our brother, and let me tell you, all your sins have been forgiven, inshallah ta'ala. Thank you very much. Ku ba shi guri ya zauna. Dukkanin abin da ya kamata a koya maka na musulunci za a koya maka insha Allah. Just make yourself feel free and come. We are your brothers. We are your brothers insha Allah. Yawa yawa jika zauna.
So yan uwana, ina ga yan uwana, kafin malam ya ci gaba, yana ɗaya daga cikin jiya har ƙarfe wajen 1 na dare muna karatu da yake a waje muka yi, kuma mun yi ba mun gayyace yan uwanmu Kiristoci da yawa, kuma Kiristoci sun yi ta ba wani bawan Allah da ya zo ya ta ma, ina ga shi ne ya sa muka daɗe, mun yi wajen awa 1.
Jama'a, ayi haƙuri, ayi shiru.
Wani bawan Allah jiya muna karatu ya zo ya yi tambaya, mun kusan awa 1 muka ta nuna mar abubuwa da yake yana da ilimi ko ya karatu, muka nuna mar sallan ba juma'a ba, muka nuna da bayan da ya kamata a jiya da daddare. A lokacin a wurin ya karɓi kalmar shahada. Yanzu haka da nake muku bayani, duk sallolin da kuka sa an yi yau tare da bawan Allah da aka yi. So yana ɗaya daga cikin abun ne za a kuka ji ɗazu nake magana zai ɗalibanmu na ilimi, ku ya zama kuna da ido a Bible. Ka zama kana da ido a Bible. In dai kana da ido a Bible, Kiristoci wallahi da yawa ba su san gaskiya ba ne, ba su san me yake cikin Bible din ba. So fastocinsu ba za su gaya musu ba. Ba zan ba kuna ganewa ba. Saboda haka yanzu hakkinmu ne mu musulmai mu karanta littafin, mu ɗebo gaskiyar da yake ciki, mu mu faɗa tun da fastocin ba za su faɗa ba. Saboda haka ina kira ga ɗaliban ilimi da Allah ya zama da kana da lokacin da zaka na karanta Bible da irin wannan littattafai.
So jama'a, ayi haƙuri, mu gode wa Allah subhanahu wataala, wannan ni'ima ne. Muna roƙon Allah ya tara mu cikin ladan gabaki ɗaya. A ɗazu ina magana ne akan multiple versions of the Bible, cewa akwai Bible kala-kala wanda suka rubuta shi. Amma ku gane wani abu guda. Eh, to masha Allah. A multiple version an gama ta, ai ga multiple version kuna kallo. Amma Qur'ani ai guda ɗaya kawai muke da shi ko? Wannan kawai ya ishe ka kai hukunci. So gaba ta ƙarshe da izinin Allah shine Annabi Muhammad a cikin Bible. Malam ya yi karatu a kai, so kusan maimaita abin da ya zan yi kawai. Abin da nake so ku gane shine Song of Solomon chapter 5 verse 16 ya ce Hikko mamitakim fikillu Muhammadim zahidudi. Mala ya karanta ma wani fasto da suka yi debate a Kaduna sati 2 baya, sai ya lauye yake cewa kalmar Muhammadim a Hibiranci tana da ma'ana guda 10. So in ka faɗe ta za ta iya ɗaukan wani abu daban.
Sai na ce to daga cikin, ok, malam ne yake masa, daga cikin kalmomin ma'anan da take yi, mun ɗauki Muhammadin, Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ake magana a wannan wurin. Kuma shi ya sani ƙarya yake yi, ya lauye ne kawai saboda baya so a ce ga Annabi Muhammad. Kuma Qur'ani ya gaya mana cewa ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san Annabi Muhammad kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Kawai kafirci ne tsagwaranta. Wanda Allah ya nufe shi da fahimta zai fahimta, sai ya gane. An gane? So a taƙaice, a gurguje, shine Yesu yake cewa a cikin littafin Yahaya, John kenan, chapter 16 verse 12 to 14, ya ce, "I still have many things to say unto you, but you cannot bear them now. But when the Spirit of truth should come, he shall guide you into all the truth, for he shall not speak on himself, but whatever he hear, that shall he speak." Ina da abubuwa da dama da zan gaya muku, ba za ku same su ba sai mai taimakon duka duniya in ya zo, shi zai gaya muku, kuma ba zai yi magana na san ra'ayin shi ba, sai abin da ya ji na wahayi shi zai gaya muku, kuma zai ambace ni, kuma zai gaya muku abin da zai faru ran kiyama. So abin da nake so ku gane, sai mu yi li'irabin wannan aya mu gane shin da wa Annabi Isa ke magana. Yana magana da su ne akan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa in ya zo zai yi magana. Sai suka ce mana wannan ba annabi ba ne, ba Annabi Muhammad ba ne, Ruhu Mai Tsarki ne. Ah, to ai ya ce in ya zo zai yi magana, ku nuna mana maganar ruhu. Shin ruhun ya zo ko bai zo ba? Suka ce ya zo. To ina maganar sa? Babu. To Annabi Muhammadu ne. Ina magana Annabi Muhammadu? Alqur'ani Allah ya bashi, ko ba haka ba? Kuma maganar da yake yi ba na son ra'ayinsa ba ne, ko? Sai ka duba Qur'ani sura ta 53 aya 3 zuwa 4, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha. Wannan shine ansar magana. Baya magana na son ra'ayinsa, sai wahayin da Allah ya masa, ya bashi, shi yake gabatar musu. Da Allah mun fahimta? Ka tambayi Kirista ayan da ɗazu malam ya karanta, dama na gaya muku duk maimaici ne. Cikin Ishaya sura ta 29 ne ko da takwas malam? Da tara, aya na 11. A tarihin Kiristanci wani ba annabe ne, tunda ba a ambaci sunan shi ba, sifan shi aka ambata, wani ba annabe ne aka ce masa, "And the book is revealed unto him who can neither read nor write, saying, 'Read,' and he says, 'I cannot read because it is sealed"? Wani ba annabe ne aka ce yi karatu, ya ce ma ana bi qari'in? A gashi na a cikin Bible. Ku gaya mana wani annabi ne a Kiristanci baya abin nan, bai iya karatu ba? Babu, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan sifa ce ta Annabi Muhammad. Dala mun fahimta? So zan karkare da wasu tambayoyi da nake so ku yi wa Kirista, da molanka ne kawai za ka yi amfani. Idan a gurin Kirista Annabi Isa Allah ne, ka tambaye shi, to a gurin Annabi Isa kuma, amin, a gurin Annabi Musa kuma, Annabi Isa waye ne? Shin Annabi Isa ya yi biyayya wa mahaifiyarsa? To ya yi mawaye mabaiwarsa a matsayin shi na Allanta ya mata biyayya? Dala kun fahimta? An gane? To meye Qur'ani ya ce akan Qur'ani? Meye Bible ya ce akan Bible? Ayoyi biyu ne, sai in ce subhanakallahumma. Na farko shine littafin Jeremiah chapter 8 verse 8, yana cikin kowane Bible a nan gurin. Ya ce an canja Bible zuwa ƙarya. Kun gane? Mala ya kawo mana misalan ƙarerayin ɗazu. An canja Bible zuwa ƙarya. Shi yasa wannan take da littattafai guda 66, wannan yake da guda 70 da wani abu, akwai ƙarin guda bakwai a kai. Littafin da nake gaya muku, in Allah ya sa na sake dawowa wani lokaci dan zo da shi, Prophetic Symbolism. Na rubuta sunan wasu Bible, I mean wasu denomination tare da Bible ɗinsu guda takwas, daga mai sura 81 da mai 80 da mai 73 da mai 66 da mai 92. Wanda ake shi Coptic Bible. Shi ne ƙarerayin. Ƙarerayin suna da yawa. Ba ku je ku yi browsing Jehovah Awake Magazine na Jehovah Witnesses, ka sa kawai haka 50,000 errors daga kansu, da kansu suka gano error guda 50,000 a cikin Bible da kansu. Awake Magazine din na ƙungiyar Jehovah Witnesses ne, su suka gano wannan errors ɗin. Kun gane? To me Qur'ani ya faɗa kan Qur'ani? Shine ka je ka duba Qur'ani sura ta 2 aya ta 23, ka duba kuma Qur'ani sura ta 4 aya ta 82, ka duba Qur'ani sura ta 17 aya ta 88. Qul la in ijtama'atul ins ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Wannan haka Allah ya gaya mana, ba mu isa a kawo Qur'ani ba makamancin Qur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.